Na farko shi ne wanda yake cewa ruwan ido. Ruwan ido na ɗaukan ma'anoni guda biyu. Idan aka yi dubi ga ma'ana ta farko dangane da ƙirar sarari, za a iya ganin cewa ana nufin irin sinadarin da ke cikin ƙwayar idanun mutane ko dabbobi waɗanda idan suka tsiyaye sakamakon tsire ko soke idon da aka yi, mutum yakan makance. Hawaye ma wasu kan kira su da ruwan ido, to amma ya bambanta da ainihin wanda Bahaushe ke nufi da ruwan ido, wanda shi ne ke tasiri wajen sa mutum ya riƙa ganin komai sarai da ƙwayar idanunsa. Kenan hawaye daban, ainihin ruwan ido kuma daban. Ma'ana ta biyu dangane da manufar ruwan ido a azance na nufin yanayin da mutum yakan kasance cikin ruɗu sakamakon ba shi dama ga ya yi zaɓi tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu. To idan waɗannan abubuwan guda biyu duka suka kasance sun daburce wa mutum, ko kuma ya kiɗime ya rasa wanda zai zaɓa daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, sai dai ɗaya ya fi ɗaukan hankali, ya fi ƙawa, ya fi kwalliya da ban sha'awa, ɗayan kuma bai da ƙawa, bai da kwalliya, bai da ban sha'awa. To sai ya kasance mare ƙawa ɗin, mare kwalliyar shi ne mafi inganci, wanda kuma ke ɗauke da ƙawa ko kwalliya yana da ƙarancin inganci, wato bai da inganci ko kuma ƙarko sosai. Sakamakon ruwan ido, wannan ruɗin ko kiɗimewar da kuma wani irin tunani na son ganin cewa ya yi zalama ko zari, sai ya koma kan wannan mare ingancin wanda ya fi kyan gani a ido, sai ya ɗauke shi. To daga bisani sai a ga cewa ashe ya yi zaɓen tumun dare ne, kenan ba wannan shi ne mafi inganci ba. A nan za a iya cewa ruwan ido yana haifar wa mutum da yake da wannan ɗabi'ar zaɓin abu mare inganci ko mare kima ko mare daraja a yayin da aka ba shi zaɓi cikin abubuwa biyu ko fiye da biyu. Maganar azanci ta gaba kuma ita ce wanda ke cewa ruwan ciki. A nan idan aka ce ruwan ciki, ba wai ana magana ce a kan irin ruwan da ake iya samu a cikin tumbin mutum ne ba kawai. Bayan wannan ruwa da ake samu a cikin jikin mutum, akwai a azance Bahaushe kan ce za a bugi ruwan cikinsa. Don haka idan Bahaushe ya ce zai bugi ruwan cikin mutum, yana nufin zai jawo silar da mutum zai tona asirin da ke ƙunshe cikin zuciyarsa. Kenan dama wasu kan ce ba wai an yi ciki don abinci ne ba kawai, an yi shi ne haɗe kuma da rufin asiri ko kuma sirri. Kenan idan aka bugi ruwan cikinka, kenan ana nufin an zunkuɗo ka ta yadda za ka tona wani sirri da ke binne ko kuma ɓoye cikin zuciyarka. Haka kuma masu iya magana kan ce da ruwan ciki akan ja na rijiya, wato da irin abin da ka mallaka a ɓoye a asirce, da shi za ka iya sarrafawa ka samo wasu abubuwa makamantansu ko fiye da su ka ƙara a kan naka domin inganta rayuwarka. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.